Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza, wallafar Sarayya Gwaram. Da ƙyar dai aka kammala wannan zaman bayan yayi ta tabbatar ba za ta bar gidan nan ba sai ta mayar masa da Halimatu gidansa. Baban yara dai bai ce komai ba illa nasiha da yake ta faman yi wa Sadiq dan ya gane ya zauna da ɗan uwansa lafiya, ya kuma zama mai biyayya da haƙuri akan sha'anin rayuwar duniya. Ina zaune akan gado yaya ta shigo tamkar jifa, ta ce, "Sauko Halimatu, tashi na mayar da ke ɗakin ki, ki yi ta haƙuri da Sadiq, kowane ɗan adam da yanda yake da kuma yanda tsarinsa yake. Sadiq na cikin karkatattun mutanen da ba daidai suke ba. Duk yadda kake da su kuma za su iya rufe ido su yi maka cin kashi. Wato dai halayyar su ta yi daidai da ɗabi'ar mu ta yadda sabo da kaza baya hana mu yanka ta mu cinye ta tas. Ƙara haƙuri da shi kin ji, kalar tasa soyayyar kenan." Murya na ɗan rawa na ce, "Ni fa yaya bai mun komai ba, lafiya muke zaune, amma abba ne ya jingine ni, ki zama shaida ban ce yana min wani abu ba. Haka kawai an janyo min rikici bayan ban ce ina da matsalar komai ba." Ai kuwa jikin yaya yayi sanyi, nan da nan ta gyara bakinta ta ce, "Ai shi Sadiq fahimtarsa ne ba a yi ba, amma rikicinsa sai an taɓa shi. Ashe kin gano shi yaya. Don haka ni ma dai idan ban ce ga laifinsa ba a daina kirkira min matsala da shi." Ta zauna tana kallo na tace, "Wato aike na kike yi wajen abban ku ko? Wato duk abin nan da bawan Allah nan ya dinga yi na nema miki kima a idansa a wajen ki laifi ne ashe?" Na zumbara baki na ce, "Gaskiya laifi ne, yanzu Allah kaɗai ya san halin da yake ciki, ni na san yana so na. Don haka ban damu ba da ake kallon wai ni na fi son sa." Ta miƙe ta ce, "To fito na mayar da ke tunda na fahimci ke ma babu arziki a tattare da ke. O ni Hafsatu, yau ina ganin yadda tunkiya ta haifa akuya. Ko da wasa ban zaci abbanku zai haifi tijararre irin Sadiq ba, haka ban zaci baban yara zai haifo kafaffiya mara kawaici irin ki ba Halimatu. Allah mun tuba, Allah ya shirye ku yaran nan." Na ɓata rai na hau tattara kayana. Ƙasar raina kuwa falfarin ciki zan koma gidana, gidan da nake rayuwa da mutumin da nake so fiye da komai. Gudale na durƙushe a gaban mahaifiyarsa yayin da ita kuma take zaune a bakin gado tana kuka har da shishshika. A matuƙar gaje ya ce, "Na yi tuba umma, a gafarce ni, ba yadda kike zato ba ne fa." Filo ta ɗauko tana maka masa tana yi tana kuka. Karan farko kenan da ta ɗaga hannu da sunan duka cikin ɓacin rai sosai. Don haka sai ya sake riƙe ƙafarta cikin rauni yake cewa, "Ki yi min komai matuƙar zaki huce umma, ke ce duniyata." Sai lokacin ne ta buɗe baki ta ce, "Ai yanzu ba ni ce duniyarka ba, tunda har zaka iya mantawa da halin da zan shiga a sanadiyar rashin lafiyarka, ko ma ka rasa rayuwarka gaba ɗaya." Ta sake kecewa da kuka tana cewa, "Safiya ta ci galaba a kaina, amma ka sani na tsani Halimatu, tunda har al'amarinta ya yi tsananin da zaka sayar da ƙodarka don ka rayu da ita. Ba zan yaudari kaina ba, kana tsananin santa ta yanda idan na raba kuma ni ce a ruwa, don haka ba zan sake cewa ka sake ta ba, amma ka sani ba na santa kuma ba na ƙaunarta, sannan kuma ba zan so ta ba har abada. Tsakanina da su sai a lahira. Idan mun je sai mai rumfa yayi alƙalanci na gaskiya." Umma, don Allah ki daina irin waɗannan kalaman, ki daina wannan furucin, taɓewa ne a gare ni. Sharrin Sakina da Ashiru ne, ba su faɗi maganar nan daidai ba. Sosai ta hassalo, ta ingije shi ya faɗi warwas, ta ce, "Na haƙura da kai Sadiq, tunda na haife ka nake tattala ka, nake nuna maka gata wanda ya zarce na ‘yan uwanka, amma kai kuma kai ne kake wahalar da ni, kake bijire min, kake haɗa kai da abokan gabata. Babu komai, ba zan yi maka baki ba, amma tabbas ban mori wahalar da na wanzu ina yi a kanka ba. Ka je komai za ka yi, ni babu ruwana. Na riga da na sallama wa Safiya kai. Alaba sha filin kiyama Ubangiji ya yi min sakayyar abin da kuka yi min, tunda na sani ko asiri ne ai yana tarar da hali." Ta dinga goge hawayen idanta tana faɗin, "Allah kara kama shi da laifin kukan da nake yi, sharrin hatsabiban bayan ka ya haɗu da shi. Ubangiji idan akwai abin da ya fi afuwa da yafiyar uwa to na yi masa. Allah ka tsare shi daga faɗawa makircin masu tofi a cikin ƙulle-ƙulle." Wani irin hawayen tausayin uwarsa ne ya dinga tsera a fuskarsa, ya kasa magana, ya kuma kasa tashi daga faɗuwar da ya yi. Cikin ƙarfin hali ya rarrafa ya faɗa kan cinyarta, murya na rawa ya ce, "Na yi kuskure umma, na kuma gamsu na yi nadama. Amma ki yafe min, ki yi haƙuri don Allah." Ta zaro tishu a gefen gado ta face majina ta ce, "Na yafe maka, na sani bayan kanka ba ne. Gayya ake sanye min da kai ta yanda zan kunyata na yi baƙin ciki. Fata na dai ka dinga fahimtar na fi kowa haƙi a kanka. Zan fi kowa baƙin ciki idan ka nakasa ko ka mutu ka bar ni. Safiya tana da irin kareras guda huɗu ko kuma biyar, ni kuwa fa kai kai kaɗai ne da ni, duk yanda yayarku ta haifi maza ai dai jikoki ne su." Baki na rawa yake faɗin, "Na gode sosai umma, ki ci gaba da yi min addu'a kin ji, insha Allah babu abin da zai same ni, ba zan fasa faɗa miki ba, ke ce duniyata, ki ci gaba da yi min uzuri. Gudiyo kaddara ce ta bani ita, da sannu komai zai daidaita." Da ke ɗin na musamman ne a zuciyarta a lokacin ta yafe masa, ta dinga sanya masa albarka da neman kariya.
Amma zuciyarta ta yi mata nauyi ainin akan Halimatu. Tun daga ƙasan zuciyarta take jin tsanar yarinyar. Da kuma an cire wa Gudale ƙoda ta sanadinta, sai dai Abba ya haɗi zuciya ya mutu, amma tabbas sai ta yi shari'a da dukkan ahalin gidansa Halimatu, har mahaifinta kuwa. Sakina da take tsaye a ƙofar ɗakin tana sake jinjina girman soyayyar take tsakanin Umma da Gudalanta. Duk wannan laifin da yayi ta rufe ido ta ce wai bayan kansa ba ne, asiri ne, sannan kuma ta yafe masa har tana yi masa addu'a ta musamman. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya ƙara rufe asiri. Ai kuwa Gudale ya ɗago fuskarsa take kan cinyar Umma ya harare ta ya ce duk abin da kike fatan a yi min to ba a yi min ba, wato Sakina na kusa sallama ki wallahi. A duniya na tsani kazallaha, na tsani mai shiga sharo ba shanu. Taɓe baki ta ce ka daɗe baka sallama ni ba, wanda bai san komai ba sai kansa. Karon farko da Umma ta bi bayan Sakina ta ce yi haƙuri Sakinan Abba, ya za a yi da shi, ai sai haƙuri. A sake tsananta yi masa addu'a don ni tsoro lamarin ya fara bani, amma dai na yafe masa. Ya jima kafin ya miƙe ya tafi, sai da ya shiga falon Abba ya tsugunna ya ce a yi haƙuri da ni Abba, kara gaji, a kuma sake yi min alfarma kada a bari yarinyar nan ta gane raunina. Na jima ina fatan na zama miji a gidana, a taimake ni burina ya cika. Nisawa Abba yayi tare da cewa ai matuƙar zaka dinga wulaƙanta Sadiya, tabbas ka kwana da sanin ni kake wulakantawa. Fallasar da baka so ai kai ka janyo wa kanka, yanzu kowa ai ya gane cika baki ne, santa kake yi fiye da yadda take son ka, tunda zaka iya salwantar da ranka akan ta. Ni fa Abba ba dan haka ba ne, dan kawai na sauke nauyin da kace sai na biya ne. Abba ya numfasa ya ce to ai na ce idan baka biya ba ka sallama min ita. Ai da sai ka sallama min ɗin kawai ko? Ya ce haba Abba, yanzu dai baka gode min ba dan na nuna kulawata akan shalelanka, tunda ka haƙura za ta koma ina maka albishir ɗin wakili sunanka zai amsa. Baban Gusau ya biyo bayan ka tunda dama ƙaninka ne. Ya miƙe ya ce bari na je na marabce ta, na sani tuni yaya ta tafi da ita. Allah ya ƙara maka lafiya ya abati. Ido kawai ya bi shi da shi domin ko al'amarin ya girme shi. Yaya tana fita shi kuma yana dawowa. A gurguje ya tsaya ya yi mata godiya ya shigo ciki abinsa. Masu aikin Umma sai share gidan da mofin suke yi kamar yadda Abba ya ce su zo su yi tunda an san gidan yayi ƙora. Duk da mai gidan a ciki yake kwana. Ina tsaye a tsakar ɗaki na sai kamshin turaren wuta yake tashi dalilin an riga da an kammala gyaransa. Ba sallama ya shigo kai tsaye ya rungume ni yana shinshina ta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Murya ba amo ya ce I really miss you my hala. Farin ciki ne ya ratsa ni na dinga jin ina ma za mu tabbata a haka. Tun kafin masu hidimar gyaran gidan su tafi ya rufe ɗakin ya hau rawar jiki, bai samu nutsuwa ba sai da na biye masa. Sai da muka nutsa sannan ya kalle ni ya ce kin je kin yo shaye-shayen da kika saba ko? Dan ki gane irin tasirin da kike da shi a zuciyata ko? Na dinga rantsuwar ban san komai ba ya yarda da ni. A farko tamkar zai botsare sai kuma ya janyo ni yana cewa ko me Ashir da Sakina za su faɗa miki kada ki yarda da su, domin idan kika ce za ki bijire min ko yin wasa da al'amarina to komai yana iya faruwa a tsakaninmu. Murya na rawa na ce Allah ya tsare ni, ai komai kake so hakan zan yi maka ko da zai ɓata rayukan jama'a da dama. Nan fa ya sake rungume ni sosai yana shafa ciki na wanda ya fara tasawa yana cewa kai magajin Abba barka da hutawa. Na ɗan yi murmushi na ce idan kuma magajiyar Umma ce fa? Ya gimtse kaɗan ya ce na sani ai mama za ki gado, don haka magajiyar Umma za ta zo daga baya. Lafiya lau muke zaune musamman da yanzu babu matsalar komai, ba ciwon ciki babu mara, haka nan babu kasala ko amai. A wannan tsokon Asta janye strike ɗin da take yi na koma makaranta. Kafa kafa nake yi da abin da zai motsa ransa. A haka muke gungurawa har ciki na ya shiga watan haihuwa. Siyayyar kayan da suka zama dole kawai muke yi, irin su riguna unisex da shawel da kuma towel, sai kuma su diapers, amma duk ragowar ya ce sai an yi haihuwa. A satin da na kammala rubuta jarrabawar ƙarshen zangon aji na huɗu aka kai na asibiti. Tunda tuni an gano ba zan iya haihuwa da kaina ba. Ranar 14 ga watan Janairu aka ciro min kyakkyawar jaririyata mai cike da ƙoshin lafiya. Na farfado na yi tozali da kyautar da Ubangiji ya yi min, wanda yawan dangi ko yawan kuɗi ba sa sawa a samu. Kallon farko da na yi wa yarinyar ta shiga raina, soyayya irin ta uwa ta dinga ta dukkan jikina. Tun tana jaririya na tabbatar ta fi kama da Gudale, babu abin da ta ɗauko nawa, amma ƙololuwar kama da Sakina take yi. Na dinga kallon yarinyar ina jin ɗokin samuwarta. Na sani babanta ba ita yake harin samu ba, amma ina da yaƙinin idan ya ga yadda ta ɗauko Sakinansa zai manta da wancan fatan nasa. Umman Ɗanladi Nasiri ne a wajena, amma kusan duka ahalin gidan ma asibitin suke yi ne, hatta da shi kansa Gudalan sau uku yake zuwa, don haka ban fahimci halin da yake ciki ba, kawai dai baya ɗaukar jaririyar ne, sai dai ya kalle ta a cikin gadonta ko kuma a nuna masa. Ana gobe za a sallame ni, mama da kanta ta nuna wa yaya Gudale sha'awar idan an sallame ni na koma gabanta ta kula da ni sosai ko da na sati 4 ne. Kai tsaye ya ce a'a mama, Kawai ki dawo gidana ki zauna, amma ba zai yiwu ba, ni bana ƙaunar wannan al'adar, bare ni da ƙyars ake jira a ce ba za ta dawo ba. Shiru kawai mama ta yi masa, amma a yanda na fahimta bata gamsu ba, musamman yanda Umma ta sake tsananta gaba a tsakaninmu. Ba zai yiwu a ce kullum sai ta zo gidanmu ba, haka nan ta tsani duk wacce za ta kawo ta ta zauna da ni. Sai ya zama fitina tunda zuri'ar su mama ne gaba ɗaya Umma ba ta ƙauna. Ashe da ta koma gida da kanta ta je gaban Abba ta roki arzikin na dawo gabanta tunda ba ni da lafiya ga kuma jego. Take tabbatar mata idan an sallamo ni zai sa a kawo ni. Tana tafiya kuwa ya kira Yaya Gudale, a lokacin muna tare, umarni ya bashi na kai tsaye akan cewa zan koma gida a kula da ni. Don haka idan an yi sallama a wuce da ni ƙofar baban yara. Ya ƙara da cewa banda umman naku ba ta da girma, ina ce ita zan damƙa wa ragamar kulawa da Halimatu, tunda ko ba matarka bace ai ya ce a gunta ta sosai. Wani irin bacin rai ne ya taso wa Yaya Gudale, ya kasa cewa abban komai. Har sai da ya tambaye shi ya ji me ya ce kuwa, ya amsa masa da yaji. Yana katse wayar ya watsa min wani irin kallo wanda ya tsorata ni. Na gigice. Ya nuna ni da yatsansa ya ce, "Wai ke wace irin kafaffiyar mace ce ne? A gaban ki mama ta tambaye ni akan ki koma gida, na ce mata a'a. Da ke ita ta san girma da kimar aure sai ta haƙura da hukunci na saboda ta san yadda Ubangiji ya karrama miji akan matarsa. Amma ke baki san komai ba sai kafarin taurin kai. Shine kika taurare kika kai maganar gaban Abba ko?" Na fara rawar baki ina faɗin na rantse da girman Allah ban san komai ba. Karri da limana ko mama ban san za ta yi maka maganar nan ba. Ya sake yi min wani lalataccen kallo ya miƙe ya ce, "Na rantse miki idan har kika tafi gida da sunan wanka to ki tabbatar kin tafi kenan. Na haƙura da ke, ba zan iya wannan auren da ban isa na zartar da hukunci ba sai wanda kika tsara." Nan da nan na fara kuka ina cewa ka dinga fahimta ta mana. Na rantse maka da girman Ubangiji ban san komai ba. Ya sassauta kaɗan ya ce, "To na yarda baki san komai ba. Ina so yanzu ki faɗa wa Abba kin fi son a kawo miki wacce za ta kula da ke. Ki dai san dabarar da zaki kuɓuce kawai. Idan kuma kin kafe ki sani ban yaudare ki ba, don kuwa sallama ki zan yi, na haƙura wallahi." Na sake fashewa da kuka na ce, "Komi ƙanƙantar abu sai ka ce zaka sallama ni, me yasa kake min haka ne? Kana son na gane na kuma fahimci cewar kai baka so na kuma ba ni da wani amfani a wajenka matuƙar zan yi kuskure ko da kuwa a cikin rashin sani ne?" Ya miƙe ya maƙe kafaɗa ya ce, "Komai kika gamsu da shi duk ɗaya ne a wajena, amma ina nan akan bakana, matuƙar zaki tafi to ki sani kin tafi kenan. Kuma da kaina zan shigo har cikin gidan na ɗauki wannan 'yar taki da ba kya gajiya da kallonta kina murmushi tamkar wanda wakili ne ya fara isowa. Duk tunani na mama zaki biyo tunda an ce galibin iyaye mata ake gadowa." Na kalle shi ido na fal da hawaye, ina ma zan iya ce masa tabbas gado ne. Amma shine yayi gadon tasa uwar, sai dai na sani faɗin hakan zai zame min sanadin ɓacin rai ne mai tsananin gaske. Banda bala'i daga haihuwa ɗaya tak har yayi raddi. Na kalle shi na ce, "Allah ya sani ban sani ba. Amma kira abban na faɗa masa." Ya ɗaure fuska ya ce, "Ki kira shi a ki mana, ai na riga da na gane so ake a sake wulaƙanta ni a riƙe min iyalina dan kawai a yi ta ganin raunina." A hankali na ce, "Ka san wayata tana gida ko?" Ai ko ya kira abban ya danna handsfree ya miƙo min, ya koma gefe yana cin magani. Abba ya ɗauka na gaishe shi a raunane. Ya shiga tambayar ko lafiya nake? Na amsa masa lafiya ƙalau a matuƙar sanyaye. Ya ce, "Ina sauraron ki." Cikin rawar murya irin ta jin tsoro da kuma rashin mafita na ce, "Abba, ba na son tafiya gida, na fi son a kawo min mai zama." Karon farko da Abba ya buɗe min wuta tamkar ba shi ba. Tunda a kullum harshensa mai taushi ne sosai a kanmu, amma a wannan ranar cikin fushi ya ce, "Kin ci ubanki Halimatu, ne kika kira kina inkarin umarnin da na bayar? Na rage da fahimtar baki da kunya ko kaɗan. Idan kin koma ɗin me zaki iya yi wa kanki? An yanka miki jiki ba za ki bari a taimake ki ba don ki ji dama-dama da ciwon za ki ji ko da raino ko da fitinar mijinki. Babu abin da za mu ɗora masa na ɗawainiya a dalilin kin dawo gida, komai da aljihunmu za mu yi miki. Don haka dole ne ki dawo ko da na wata ɗaya ne, sha-sha-sha kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Da kaina zan zo na ɗauke ki. Na ga wanda zai sake tunkara ta da maganar raini tsakanin ke da wanda ya saka ki wannan rashin mutuncin." Daga haka ya kashe wayarsa ya bar ni cikin zulumi. Na kalli Yaya Gudale, ya naɗe hannu a ƙirjinsa ya cika ya batse tamkar zai fashe tsabar fushi. Zuciyata ta sake tsinkewa, shin menene zai biyo bayan aure na? A rarraba na ce, "Yaya, ka ji me ya ce ko?" Ya galla min harara ya ce, "Na ji da kyau. Sai dai ki sani ina nan akan bakana, idan har aka tafi da ke to ba za ki dawo min ba, na haƙura kawai." Na fashe da wani irin kuka na tashin hankali har wani shiɗewa nake yi. Yayi tsaki ya ce, "Baki fara kuka ba wallahi." Take karɓi wayarsa ya kira Antan Zaria ya sake danna handsfree suka gaisa cikin nutsuwa tamkar ba Gudale ba, domin baya shiga shirginta ko kaɗan, baya taɓa neman ta da kansa.
Sai dai idan ita ce ta neme shi, duk yawan shekaru da mukamanta kuwa. Cike da farin ciki ta ce, "Gudalan Umma ya zama daɗi, gashi har girma na sosai ya fara kama shi." Ya buɗe murya ya ce, "Sai yanzu ne na zama daɗi? Shin tun ina da shekaru nawa kika haifa min 'ya'ya? Abba ya sha faɗa min 'ya'yan da 'yan uwanka suka haifa maka su ne naka, domin su ne za ka gani ranar tashin alƙiyama. Ko kina nufin ni kawai yake yi wa wannan karatun kawai?" Nan da nan ta ce, "Gaskiya ne Gudale, ba kai kawai yake jaddadawa ba. Ka daɗe da manyan 'ya'ya tabbas, har kana shirin ɗaukar jikoki. Wannan 'ya tawa ce halak malak, ban taɓa yaye ba saboda ba ni da lokaci, amma a kanta zan fara. Allah ya albarkaci rayuwarta gaba ɗaya." Ya sake kamewa ya ce, "Sunanki ne da ita, sannan na baki ita halak malak. Dan ki gane kina cikin mutanen da suke da kima a duniya ta, amma baki fahimta da wuri ba." Ai kuwa nan da nan muryarta ta fara rawa, tabbacin kuka take yi na farin ciki. Cikin kuka ta ce, "Lallai kuwa ban fahimce ka ba Gudale, ka bani kyautar ya mace da Ubangiji bai kaddara min haihuwarta ba. Tabbas Ubangiji baya juyar da addu'a. Ni kaɗai na san yadda nake tashi cikin dare ina addu'ar Ubangiji ya bani ya mace koda guda ɗaya ce. Har na haƙura na fitar da rai, ashe kai ne zaka haifa min, zan kuma tashi da ita a filin barka." Sai kawai ta fashe da kuka sosai domin bata yi zaton Gudale yana tunawa da ita ba, domin ko abu yake so ta yi masa bata kai ya faɗa mata da kansa ba, sai dai Umma ta faɗa mata, ta kuma sanya ta dole ta yi masa. Godiyar da Antin Zaria take yi cikin kuka shine ya tabbatar min da bata ɗauki al'amarin kyautar da sauƙi ba. Ni shaida ce na yadda take tsananin son haihuwar 'ya'ya mata, amma Ubangiji bai bata ba. Kwata-kwata 'ya'yanta mata uku ne, kuma dukkaninsu maza ne. Ya kaurara murya ya ce, "Ki fara hidimarta tun daga yau, don kuwa ni ba zan taya ki ba." Da hanzari ta ce, "Yanzu kuwa bari na turo Maimuna yanzu, sai jibi zan taho ganin bebi da mamanta. Amma yanzu gobe insha Allah ina tafe, bari na tura a siyo min tiket ɗin jirgi ƙarfe 7 na safe." Daga haka ya kashe wayar, ya kalle ni, na yi sukuri ido cikin hawaye ya ce, "Sunan yarinya ta Hafsatu ba Saudatu ba. Abba ya saka mata sunan Umma, to ni sunan Antin Zaria zan saka mata, ai shi ma 'yar shi ta farko sunan yayar Kwalli ta ci. To koyi zan yi da shi." Umman ta zo daga baya, na kasa cewa komai a dalilin fargabar da nake ciki sosai. Ya sake cewa, "Na ba da kyautar yarinyar, kin ji da kunnen ki ko, don haka kina tafiya gida shikenan, zan zo na karɓa a bata na bawa sista na. Ke kuma ki ƙara da ke kaɗai sarkin masu gatan iyaye. Ai wallahi mata irin ku idan mutum ya aure ku bai more ba, a ce komai sai an nuna wa miji gazawarsa, ba dama a bar mutum yayin da yake so da iyalinsa." Ya ja kwafa mai nuna ɓacin ran da yake ciki, ilahirin jikina bari yake yi. Cikin ƙarfin hali na ce, "Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne, don Allah, don darajar Annabi ka janye wannan ƙudurin. Zuciyata za ta iya bugawa, ko ban ci arzikin komai ba, na ci albarkacin jinin da ya haɗa mu." Na faɗa cikin kuka sosai, ban sanya aka yi ba, tausayi na ya kama shi ya ce, "Ke me ya hana na ci arzikin jinin a wajenki? Me yasa kike yarda ake min iko akan aure na? Aikin san wulaƙanta ni za a yi, shi yasa aka shirya wannan munakisar." Na ce, "Wallahi ban sani ba yaya Gudale, ka yarda da ni." Yayi shiru ya ce, "Alright, na fahimce ki, na kuma yarda, amma bisa sharaɗi ɗaya tak, billahi lazi ba za ki yi ko sati 3 ba. Yanzu ki faɗa min da bakin ki adadin kwanakin da za ki yi, idan kika saba to shikenan wancan ƙudurin ya tabbata." Na sauke ajiyar zuciya ina goge hawaye na ce, "Na gode sosai, idan an sallame ni gobe na san sa'anti za su shirya walimar suna nan da sati guda, to ka yi haƙuri mu bar shi zuwa nan da sati 2." Ya kuwa girgiza kai da sauri ya ce, "A'a, ban gamsu ba, ba zan iya ba." Na ce, "To kawai mu bar shi nan da kwanaki 12 don Allah." Ya numfasa ya ce, "Idan faranar ta zo ba maganar wani uzuri, ko ba za ki iya ba za ki dawo ne salin alin babu wanda ya sani." Ya ce, "Baki za ki buɗe ki yi magana malama." A sanye na ce, "Na amince." Hakan da muka yi ne ya saka ya sako ya zauna a gefen gadon yana cewa na nuno masa fuskar yarinyar mai karambani da ta je ta kwaso Saki na sarkin Kazallaha. Ina murna na gyara masa ita yanda zai ganta sosai. Ya dinga yi mata hotuna a wayarsa. Na ce, "Me za a dinga ce mata?" Ya riƙe baki ya ce, "Ke Gudiyo, ki bari iyayenta su zaɓa mata mana. Tunda dai ke kika haife ta, ai magana ta ƙare. Ki yi kara ga iyayenta su zaɓi kowanne inkiya su faɗa mata mana." Na ce masa to, ina mamakin al'amarin Gudale, yanzu nan ya gama faɗin ba zai bar ra'ayin Abba akan sunan yarinyar ba, amma kuma ya ce a bar su Sakina su zaɓi nickname ɗin da suke so. Gudale kenan, Gudale sai Allah. Amma na fahimci yadda Abba yake yi akan lamarina ne yake matuƙar sosa masa rai. Muna haka Umman Ɗanladi Nasiri da likita suka shigo, dama ganin sa ne ya sanya ta fice. Ganin shirin yayi yawa ne ta shigo da ta ga likita zai shigo. Cikin ikon Allah sai kawai ya bani sallama, bai faɗa wa kowa ba, ya kammala komai ya ɗebo mu da kansa ya kai ni har ɗakin mama.
Farin cikin mama ne ya kasa boyuwa, ta dinga yi masa godiya, yayin da shi kuma ya maze babu yabo babu fallasa. Dardara Abba da kansa har falon baban yara ya zo, ya dinga yi min nasiha a cikin rarrashi da nuna kulawa. Ya dubi baba ya ce, "Ɗanka dai ya same ni gar da gar, ya ce sunan yarinya Hafsatu. Yanda na yi wa yayar ƙwallo takwara da antunsu ta Zaria, shi ma haka zai yi, sunan yayar tasa zai saka." Dariya sosai baba ya ce, "Sadiq manya, Allah dai ya ƙara shirya mana su." Washe gari antun Zaria ta iso da yamma kuwa ta fita ta jibgo sayayya tamkar wanda a bishiya ta tsinko kuɗin. Kaya masu ƙololuwar daraja ta narkowa yarinya har da durowa. Komai na siyayyar nan ma za ne, hatta saitin robobin wanka, abin koyon zama na koyon tafiya, keken yara har da sililo, ga kuma sarƙar gold. Ni kuwa sufa ce guda biyu, sai wani leshi mai tsadar gaske shi ma guda biyu, banda wanda ta bayar a yi min ɗinkin fitar suna. Da ke ina da ƙwararriyar tela a hannu, sai ban damu da mishkilar da tela zai iya bayarwa ba. Kwanaki 3 masu zuwa za a yi taron suna kamar yadda Antin Zaria ta shirya. An ƙara kwana 2 kenan, hidima sosai Antin Zaria ta yi, domin taron sunan mai sunanta ya fi kama da bikin 'yar gata. Domin kaza gida huɗu ake raba ta, harabar gate ɗin gidan aka shirya aka ƙawata, da ke lokacin ba a fara kama hall ɗin yin taron suna ba. Alherin da na samu sanadin wannan yarinyar, sai da na sayi fili a hannun ƙwararru masu hada-hadar gidaje da filaye. Sai da yayi Al'amin ya ga filin ya yadda, ya kuma gamsu da siye da siyarwar. Domin idan ka sayi gida ko fili a hannunsu babu ruwanka da zulumi ko fargaba. Saɓanin wasu da za su samu filin wani su sayarwa da wani. An ci an sha an gyatse. Hatta Umma tun daga kes ɗin ƙodar nan bata sake buɗe baki ta mun magana ba, ko gaishe ta na yi matuƙar ba akan idan Abba ba ne ba za ta amsa ba. Amma sai ta yi kwalliyar kece raini a taron sunan Hafsat. Antin Zaria da kanta ta saka mata Amna, yayin da Sakina ta ce Abla za su kira ta, don haka kowa yana faɗa mata wanda yake so. Kullum safiya ana yi wa yarinyar nan wanka, Umma za ta aiko mai aikinta ta ɗauke ta, ba za ta dawo da ita ba sai azahar, domin goya ta take yi. Abin da ba a taɓa ganin Umma ta yi ba, wato goyon jikoki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.